Ilihi wanda yake taimakon sa yana ta kwara ruwa yayin da yake wannan aikin lizalika na wannan. Wa yuzadu fil buhuri fi hadha alwaqti aksara mimma qablahu. To a lokacin da aka tashe shi zaune ake matsa cikinsa ake dandannawa, sai a ƙara yawan turaren wuta sama da inda ake sa shi a baya. Sau kafin lokacin sai a ƙara shi, saboda wataƙila wani abu zai fita na bawali a jikinsa, bayan gari zai fita a jikinsa, wata majina wataƙila za ta fita daga jikinsa dai da makamantansu, wata iska kamar hutu za ta iya fita daga jikinsa, sai wannan turaren wutar ya kaɗar da wannan abin ya shafe shi, ba za a dinga jin wannan ba. Kuma daman ana ta sa ran zuwan mala'iku a gurin su, kuma daman ba sa son wari. An kaji sadahu, har idan ya ga cewa ya tsarkake jikinsa a fada alaihi lama'a, shi kuma ya kwara masa ruwa, wa a daga salar mahalli minan najasati bi kirkatin ukhra. Sannan wannan mahallin dai na najasar sai kuma a samo wani kyallan kuma dai ba an wanke shi ɗin nan tas, to gurin da wannan najasar take ce sai a sake dawa a sake wanke shi da wani kyallan daban, aubiha ba daga saliha wata dahiriha, ko kuma wannan din kuma a sake masa wani wankin a tsarkake shi, sannan a sake sashi a wanke domin a fitar da najasar, wato asarinta da kuma hukuncinta duk ta fitar daga jikinsa. Waqtulifa, an yi saɓani idza kana alal mahalli najasatu la yumkinu zawaluha illa bi mubasharatiha bil yadi. Idan ya zama a mahallin akwai najasar da ba zai yiwu a kauda ita ba sai hannu ya kai gurin da kansa, to hal yubashiruha lid darurati aw yatrukuha kama law kana hayyan. Shin mai wankan zai cire kyallen ya saka hannunsa saboda larura, ko ko zai bar abin haka kamar yadda da mai shi ne shi mamacin inda shi ne yake da rai ba zai iya ba shi ma. Wala yumkinuhu an yuzilaha bi nafsihi, shi ma da kansa ba zai iya fitar da wannan ba, fa innahu yusalli biha, zai yi sallah da ita. Fa kazalika al-hukmu fil mayyiti, to haka hukuncin yake a gurin mamaci shi ma. Dan ya zama ko najisa a wani guri ko a dubararsa tana daga can ciki, wato in ma mai rai ne dai in yayi tsarki na fili akwai wani abu daga can ciki amma alamunsa dungowa yake, sai an yi wata mahawala can hannu zai iya kaiwa gurin, to sai a bashi, ba za a matsanta ba, sai a keta alfarmashi mamacin. Wa haza mazhabu Malikin rahimahullah, wannan shine mazhabin Imamu na Malik, Allah ya ji kansa. Qala hu fil madkhali, ya faɗe shi ne a cikin al-madkhalu na Ibn al-Hajj. Wala yahliku anatahu, ba kuma zai aske marasa ba, wato a zo a yi masa aski, li annahu kashafun li auratihi bila darura, domin yaye al'aura ne ba tare da wata larura ba. Don haka sai a bashi da duk gashin da yake wannan gurin, ba sai an wani wahalar cewa sai an aske masa domin keta masa alfarma ne.
Fa idza ra'a annahu qad tahura min an-najasati, Sheikh Abdullah ibn Fodi rahimahullah ya ce idan mai wanka ya ga cewa annahu qad tahura, shi mamacin ya riga ya tsarkaka minan najasata daga najasa, fal ya akhudha asal mayyiti, to sai ya daga kan, sai ya riƙe kan mamacin, fa yuhawwiluhu ila nahiyatil yamini, sai ya juyar da shi gefen dama, wa yukhrijuhu an dakati, sai ya janye shi ya fidda shi daga dakka, wato kamar mawanka ko dakali, shi ake kira dakka, abu mai tudu wanda aka ɗora mamacin a kai. Dan za a yi wankan akan su a ɗora shi akan wani abu mai ɗan tudu wanda zai sauƙaƙa masu wankan wato yin wannan. To sai ce ya fidda shi idan yana kan dakalin ko kan mawankan ko wani abu mai tudu, to sai ɗan jirgar da shi haka daidai hannun dama, sai gota shi daga kan abun, jigangar jikin gaba ɗaya tana kan tudun, amma kan kuma an saukar da shi gefe haka kamar wanda zai hango wani abu daga ƙasa. Wai ja'alu famahu wa anfahu ila jihatil ardi, sai ya juyar da bakinsa da hancinsa su kalli ƙasa, wato shi yana kan tudun gangar jikinsa amma daidai kan ya kalli ƙasa, yana daga kan dakali an sun koyo da shi ƙasa. Idan ya haka ya ce waya asuru anfahu bi rifkin, sai kuma ya matse hancinsa a hankali. Wai za kana hunaka fadlatun kharajat, Idan akwai wani datti, wato kamar majina, sai ta fita. Sun mai ruddu ra'asahu kama kana, sai kuma ya dawo da kan kamar yadda yake da daidaita shi akan ita dakka din, wato tudun. Sun mai fidul ma'a alaihi ala dakkati, sai kuma ya dinga kwara masa ruwa yana kan tudun, hatta yara annahu qad tanazzafa zalika kullahu, sai ya ga cewa ya tsarkaka baki ɗayansa, waɗa kura kuma yayi tsarki. Sun mai in ya ga ya tabbata wannan, ya ce sun mai ziluma alal mayyiti min al mi'zari, sai kuma ya cire wa mamacin mi'zar, wato wannan kwarjallan da aka ɗaura masa. Wa yasturuhu bi ghairihi, wanda ya masa wannan tsarkin na farko, ya wanke najasar, ya wanwanke guraren duk da ake jin akwai wata najasa a jiki, to wannan kyallen zai zama ya datti kuma ya jike jagab. Ya ce ya ce sai a cire shi, sai kuma ya sake sa masa wani wanda bai datti ba. Amma wajen wannan ɗin ya ce wai ta haffazu ala auratihi, sai hankali da al'aurarsa zai Allah tanka shi fa, domin kar ta yaye izzaka yayin nan, sai an kula da wannan da kyau. Fa iza faraga hina izin, idan ya gama wannan ba tsarkin kakaf, ya wanwanke duk inda najasar take, kuma ya canja masa kwarjalle, ya ce ya akuzu fil gasalatil ula, sai kuma ya shiga wanki wankan farko. Wannan duk ƴan rakiya ne, gyare-gyare ne da tsaftace shi kafin a zo wankan. To sai ce sai shiga wanka na farko, wahiyar wajiba, wannan wankin na farko shine wajibi. Falyabda bi a'da'il wudu'i, sai ya fara da gaban alola, fa ya gasiluha, sai ya wanwanke ta, wato tun daga hannaye kenan, ya tsintsiyar hannu, sai ya wanwanke sun ya wanke su. Sannan fa ya madmidu famahu bi rifqin, sai kuma ya kurkure masa baki a hankali. Amma ta inda zai kurkure baki ce ba da an hawwala ra'asahu kama ta kaddama, bayan ya juyar da kansa kamar yadda ya gabata. Idan zai wanke masa bakin sai ya sake jirga shi, ya sake kaikaita shi, ya sauke daidai kan daga ita wannan tudun da yake, kamar za a sako da shi ƙasa, kuma ya juya kan hancin da fuskar su kalli ƙasa. To a lokacin zai zuba ruwan ya wanke masa, ba a barin sa a tsaye haka ko kuma daga kwance, ba a zuba masa ruwa a nan gurin, amma sai an jirga shi ya kalli ƙasa, sai dinga ɗiba ruwan yana zubawa ya sa yadda zai abin nan ɗinsa. Ya ce ta yi furga min madmadatihi wastin shaqihi, har ya gama kurkure masa baki da kuma shaƙa masa ruwa. Abin da isa zai sun koyar da kansa ƙasa ya kuma kaikaita shi, ya raba shi da dakka ɗin, sai ce liyan la yanzilal ma'u ila jawfihi, dan kada ruwa ya shiga cikinsa. A lokacin ba a san wani abu ya shiga cikinsa, duk abin da yake ciki ma so ake ya fita, ba wani bako ya sake shiga ba. Shi sa ake juya shi haka, sun koyi da shi ƙasa, a wanwanke masa yadda bayan da za a yi ruwa ya shiga ta jikin hancinsa ko ta bakinsa. Sun mai faruju min gusulihi, sai kuma fidda shi daga wanka, wato wannan, wato sai ya fita daga wankan nasa, wai sukuhu, sai kuma ya masa aswaki bikirqatin min sufin, da wani kyalle na yanki kamar wul haka, ko kuma na gashi kamar wul da makamantansu, irin su tarallun ɗin nan da mai dan kwari kwari, ya saka ya nade hannunsa da shi zai masa, wanda shi zai masa aswakin. Ko ma ya qaribu ko kuma abin da ya kama da gashi gashi din, yankin da aka yi shi da gashi mai kwari, in babu ko na audugar ma sai a sa. Fa iza faraga min zalika raddahu ila dakati, idan ya gama kurkure masa baki da shaka masa ruwa da ya masa aswaki, sai a sake dawo da shi kan tudun kama ta kaddama, kamar yadda ya gabata dai a farko. Fa iza faraga min gasala ada'il wudu'i, idan ya gama wanke gaban alola, ya wanke tafuka, ya wanke masa baki, ya shaka masa ruwa, ya wanke masa fuska, ya kuma shafi kansa, ya shafi kunnuwansa, duk ya daura wa'annan hannayensa da ƙafafuwa, ya daura masa alola, sai a fadal ma ala ra'asihi, sai kuma ya kwara ruwa a kansa, ɗebi ruwa mai sai kwara aka ba da takalili sha'rihi, bayan an riga an tsefe gashin kan. Waya gasul ra'asahu biyadihi, sai kuma ya wanke kan mamacin, shi mai wankan, biyadihi, da hannunsa. Summa al-ayman fal ayman. To sannan duk abin da za a yi da dama da dama da dama ake farawa. In ya wanke kan tas, to kuma sai ya wanke daidai ɓangaren kunnensa na dama da wuyansa na dama haka, sannan ya koma wannan ɓangaren ya wanke, sannan ya wanke fuskar gaba ɗaya, ya wanke abin da ya taho ƙeya, sai ya wanke iya wuya kakaf. Shine ce wal a'la fal a'la, Sai kuma sama, duk wanda yake sama sai ya wanke shi, sannan sai taho na ƙasa da shi, sai a komo kafaɗa, sai a wanke ta, a wanke dantse, sannan a wanke hannaye, a wanke ƙarƙashin kafaɗar, a ɗaga hamatar a wanke, sannan sai a wanke haƙarƙarinsa na dama da sashen cikinsa na dama da sashen bayansa na dama har zuwa mazauninsa. Sai kuma a komo na hagu, shi ma tun daga kafaɗa a wanke, a wanke, a zo mazauni, sai a zo kuma wuya tun daga labba, sai a wanke, a wanke, a wanke, a wanke har zuwa marasa, sai a komo kuma baya, sai a wanke, a wanke, a wanke har zuwa mazauninsa. To in an ga dama ana iya barinsa daga zaune, ana kuma iya kifa shi haka lokacin da za a wanke gefensa na dama, sai a jirga shi ɓangarensa na hagu, an gama wanke dama sai kuma mai da shi dama, sai a wanke ɓangarensa na hagu. To kuma sai a iya wato rigingintar da shi, sai a wanke cikin gaba ɗaya, sai kuma a kifa shi, sai a wanke gadon bayansa gaba ɗaya. In an zo iya mazauni sai kuma a ɗauko daga nan a dinga wanke ɓangaren dama kuma har zuwa tafin ƙafarsa, sai kuma a komo na hagu sai a wanke har zuwa tafin ƙafarsa.
Saka ma da alheri.
Wala ala fala ala min jasadihi, ya ce wa yuqallibu fi asna'il ghusli yaminan wa yasaran wa zaharan wa badana. A tsatsakin wankan zai juya shi dama da hagu da bayansa a rigingine da shi, wa baɗanan kuma a kifa cikinsa, hatta ya ummahu bil gusli, har sai ya gama shi da wankin gaba ɗaya duk jikinsa kakaf ya wanku. Sai ya ce fa hazihi gasalatun wahida, wannan wanki ne guda ɗaya na farko, wa hiya al-fardu, shine wanki na farilla. To sai kuma wanda zai biyo baya na mustahabi. Sai ce summa ba'da zalika ya'khudhu tanzifahu min al-awsafi, sannan bayan haka kuma sai ya zo ya ci gaba da tsarkake shi daga dauti, duk wata dauɗa da take jikinsa sai ya wanke ta bima'i sidri, da ruwan magarya. Idan ba magarya sai a samu kanwa, farar kanwa a jiƙa a zuba, an babu sai a sa sabulu. Duk wani datti da ke jikinsa sai an fece shi tas, an wanke shi. Wancan wankin da ruwa ake kawai shine wanki na ibada na farilla, na wato wanda shi ke farilla. Bayan shi sai a zo kuma a wanke shi da ruwan magarya ko na kanwa ko na sabulu. Fa iza faraga min hadhihi al-ghasalati thaniya, idan ya gama daga wannan wankin na biyu, ya wanke shi kuma duk jikinsa ta tas da wannan ya wanke, akaza shay'an min al-kafuri, sai kuma ya ɗebi kafur, fa yaj'aluhu fi ina'in fihi ma'un, sai ya zuba kafur ɗin a cikin wata ƙwarya ko kwano ko baho ko bokiti, fihi ma'un, da ruwa a ciki, wa yuzibuhu fihi, sai ya narka shi a cikin wannan. In ya narka shi a ciki, cika ruwa, sun mai gasilul mayyita bihi, sai kuma ya wanke mamacin da shi kama ta kaddama wasu, kamar yadda siffar nan ta gabata, kamar yadda ya dinga faɗa, sai guri kaza, sai guri kaza, a juya shi dama, a juya shi hagu, a juya shi gingina, a juya shi rubda ciki, duk shine wasu hudun. Ba da tanzifil mayyiti wal mi'zari wadda kati. Amma fa wannan na ukun sai bayan an tsarkake mamacin da kuma kyallan da aka sa masa kwarjalle da kuma tudun da yake kai, duk sai an tsarkake shi bi asarin sidra, daga irin abin nan ɗin ganyayyaki da kuma ɗan diddiga-diddiga ta ita wannan magariyar da aka wanke ta da shi, aka wanke shi da ita. Sai an tsarkake jikinsa, sai an tsarkake gurin da ake masa wanka, sai an tsarkake shi kansa kwarjallen da yake jiki, sai an tabbatar babu diddigar wannan abu magariyar ko kanwar tukuna a jikinsa. In an yi wannan sai ce wai ta hafizu min in ki shafi auratihi juhudahu, sai fa mutum ya mai da hankalinsa ya yi taka tsantsan mutuƙar gaske wajen kiyaye yayewa al'auran mamaci. Wa yakunu gashilu waqifan bil ardi, mai wankan zai zama yana tsaye ne a ƙasa shi sosai kyam, shi kuma wancan yana kan tudu, wanne ne zai fa bashi dama. Fa iza faraga min hazihi salisati, idan ya gama wannan wankin na uku, faqad tamma ghusluhu alal kamali, to wankan nan fa ya cika na uku. In aka sa masa wannan kafur aka kuza aka kuza shi kenan. Sai ce sun mai tafaqqadu famahu wa anfahu min al-ma'i, sai kuma ya bibiye bakinsa da hancinsa saboda ruwa, lihtimali an yakuna da kala jawfahu shay'un minhu, domin yiwuwar cewa wani abu daga cikin ruwa ya shiga cikin cikinsa ta hanyar hancinsa ko ta hanyar bakinsa. Bayan an gama na ukun ba za a sa masa likafani ba, sai an duba bakinsa da hancinsa tukunna, an tabbatar cewa ruwa bai shiga ba. Sai ce fa yamilu ra'sahu kharijatan anid dakka, sai karkatar da kansa dai daga kan wannan tudun, ya kuma sunkuyar da shi ƙasa, ya tabbatar Ruwa bai shiga ba. Sai ce fa in kana da kala fihi ma shay'un kharaja, idan wani abu na ruwa ya shiga ciki ta bakinsa ko ta hancinsa aka sunkuyar da shi, wannan ruwan zai fita ga bakinsa ko hancin nasa. Sun wayu iduhu ila dakati, na sai da shi kan mawanka ko kan dakali ko kan tudu. Sun wa yanzu mata ta azfarihi bi udin, sai kuma ya zo a tsarkake abin da yake tsaka ƙarƙashin azfar nasa, wato farautansa, farcensa na dama na hannu guda biyar da na hagu duk sai a sa wani abu kamar wani tsinke haka ko nage abin nan ko tsinken tsintsiyar kwakwa ko irin na sakacen haƙori, sai a dinga sawa ana kankarewa ana kankarewa duk wani datti da yake cikin farcensa, sai an sakace an sakace an sakace an fitar da su ga baki ɗaya duk farcensa guda 10. Idan ana ganin na kafar ma akwai farce, shi ma sai a yi masa wannan. Wala yuqallimuha, amma ba za a yanke farcen ba, sai dai a kankare a fidda dattin. Sai yanke farce ga mamaci fa huwa bid'atun ala mazhabi malikin, wannan biɗa ne a bisa mazhabar Imamu na Malik rahimahullah. Summa yusarrihu lihiyatahu bi mushdin, sannan sai kuma ya taje gemun mamacin bi mushdin da targe shi ko kuma kum washi al-asnan, wanda yake da wato haƙora a fili, wato kamar ƙuriya. Ita ce za ka ganta tana da wato tsakanin wannan haƙori da wannan haƙori tana da ɗan faɗi, ba kamar kum irin wannan na roba da ake yin sa dab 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 ba, irin uriya ta mata da ake yin ta da kaitace. Za ga ita tsakanin wannan haƙorin da wannan tsakanin haƙorin akwai ɗan gibi a tsakani. Yace to irin wannan ake so a samu, sai a tsefe a taje a taje a taje kan wato gemun sa. Wa kaza ra'asahu bi rifqin, haka kuma kansa an tsefe gemun, to kuma sai a tsefe kansa bi rifqin a hankali. Fa in kharaja sha'ruhu jami'an, idan gashinsa ya fita ma gaba ɗaya, ko kuma wani abu daga cikin gashin ya ɗan kakkare ya fita, alqahu fil kafni, sai a zuba shi a cikin likafanin, yudfanu ma'ahu, sai a binne shi tare da shi. Sun mai akuzu fi tajhizihi, bayan ya yi an gama wanka an kuma taje masa gashi duk na jikinsa na ka da na gemu, an kuma bi duk abin da yake jikinsa na farce wanda ake jin akwai datti, an sa wani abu mai ƙarfi mai ƙwari an kankare an kankare an fitar. Bayan duk an yi wannan an gama, sai ce sai kuma ya shiga wajen maganar haɗa shi. Sai ce fa awwalu shay'in yaf'aluhu an ya'khudha qudnatan, farkon abin da zai fara yi shine ya sami auduga, waja'alu alaiha shay'an min ad-dibi, ya sanya wani abu daga turare, wato dan zuba wa audugar turare. Sai shehu ya ce wal kafuru ahsanu, amma a sa kafur shine yafi. Fa yaj'aluha ala famihi, wannan audugar zai saka ta ne a bakin mamacin, sai sassaka a ƙofar baki. Sun mai akuzu qudnatan ukhra, sannan ya sake ɗaukan wata audugar, fa yaf'alu fiha ma taqaddama, abin da ya gabata ɗin nan shi zai yi, ma'ana shine ya saka turare ko ya saka kafur. Idan ya ɗauke ta ya sa mata turare ko kafur, me zai yi da ita? Sai ce ya shuddu biha anfahu, sai kuma ya toshe hancinsa ɗaya. Summa ukhra minan nahiyatil ukhra, sannan ya sake ɗaukan wata ita wato audigar, wato in ya saka a hancin sai kuma ya sake ɗaukan wata, yursilu hafil anfi qalilan, sai ya sa ta a hancin kaɗan. Sun mai akuzu firqatan, wato in ya saka a hancin dama ya saka a na hagu, amma ana so ba iya ƙofa hancin ba, dan ana so ta ɗan yi faɗi ta ɗan yi ɗan leɓatu. Sannan ya ce sun mai akuzu firqatan, sai kuma ya ɗauki wani ƙyalle, fa ya shudduha alal fami wal anfi, sai kuma ya ɗaure, wato ya sa a bakin da kuma hancin. Bayan ya saka audugar kuma sai ya samo wani ƙyalle sai ya saka. Sun mai aqiduha min khalfi unkihi, sai ya ja ƙyallen in ya saka a bakin da hancin sai ya ja shi baya, sai ya tafi can bayan wuyansa sai ya kulle ta. Shine yadda zai kenan, ya ƙida min khalfi unkihi aqadan wasiqan, kulle wanda yake mai kwari. Fa ya baka kan lisami, sai ya zauna kamar wato lisam, shine kamar a irin wannan da ake cewa to amawali ko wanda ake yin abin nan a sa wato abin nan rawani Saka a toshe bakin hanci da baki ɗin wanda ake wanda sarakuna suke sun za magana a ɗan janye, shine lisamu. Sai ya sa sai a mai da shi ya zama kamar wannan ɗaurin da ake na amawali. Sun mai ja'alu ala ainihi wa uzunaihi kirkatan saniya, sannan kuma idansa da hancinsa sai a sake sa wani kyallen na biyu. Shi kuma yaushe za a sace? Ba da wadi ilqudini ma'a dibi ala ainihi wa uzunaihi, bayan an saka auduga wacce aka sa mata turare aka saka ta a ƙofofin ido da kunne. Bayan an yi haka kuma sai a ɗauko wani kyalle a sake sawa da idan da kunnen a rufe su, wai a ƙidu aqadan jayyidan, sai kuma a ɗaure ɗaure mai wato mai kwari, wato a sa wajen ƙeya, a nan kuma za a ɗaure wannan ɗaurin. Fata siru kala isaba, sai zama kamar isaba, kamar irin wato wannan bandeji irin wanda ake ɗaurewa mutumin da yake da kai ko ya rauni a kawo wanda ake masa kamar rawani irin wannan. Sun mai akuza kirkatan salisatan, sannan sai kuma a sake ɗaukan wani kyalle na uku, fa ya kidu biha wasdahu, sai kuma a zo tsakiya, wato tsakanin wato baki da hanci da kuma ido da kunne ɗin, sai kuma a zo a sake sa wadda za ta rufe. In ya saka, sun mai akuza kirkatan rabi'a, sai kuma ya sake ɗaukan wani kyallen na huɗu, fa ya kidu hafi hazihil kirkatal mashduda, wayannan kyalle kyallen da aka saka guda uku aka ɗaure shi, a ɗauko wani babba na huɗu, shi kuma sai a saka shi wasu ɗahu a tsakiya, hau ya hiɗo hafiha, ko kuma ya kewaye wanda zai rufe wayannan ɗin gabaki ɗaya, kuma sai a saka shi ma a ɗaure. Sun wayu lijimuhu biha, sai a yi masa kamar linzami da ita, ba da an kame a kuzu kidatan, wai ja'alu alaiha shay'an min ad-dibi, bayan ya ɗauki wani ɗan yanki ya sa masa turare, sai ja'aluha ala babid duburi, sai kuma a sa ƙofar dubararsa sai a ɗauko a saka. Wa yursilu zalika qalilan, in an saka sai a sa mai yawa wadda an saka a bakin gurin za ta yi ɗan leɓatu haka, ba iya ƙofar gurin ba kawai. Wayu zadu lil mar'ati saddul qubuli, in mace ce kuma in aka toshe ƙofar dubura to daidai gabanta nan ma za a sake saka auduga. Kama kulna fi duburi, kamar da muka faɗa a wajen da ake sa mutum a bayansa. Sun mai rijimuhu alaihi alqirqatal mazkura, sannan sai ya sa wannan ya masa kamar linzami da ita. Sun mai yurbiduha rabdan wasiqan, sai kuma ya ɗaure, in ya saka mai ɗan faɗi sai ya saka dai a wajen ƙeya sai ya ɗaure, shikenan sai fuskar ga baki ɗaya da kunnen da bakin da hancin, wato an saka wannan a rufe, ba za a zo kawai da an zo a ga audugar da a hancinsa ga ta nan ba, a ga idansa ba ta nan, ga kunnensa ga ta nan, wannan ake sa kuma a rufe audugar, wanda da ya zo bayan an gama ba ma zai ga audugar ba, an saka wannan an kukkulle an rufe shi gaba ɗaya, bakinsa ba zai buɗe ba, wani abu nasa ba zai wannan ba. Wal yahzar ne an yursila fi duburihi qudunan aw halqihi aw anfihi, ya ce me haɗa mamaci ya tsaro akan ya saka wato ita wato auduga a cikin dubarai, ce sai ya cusa ya cusa ya cusa, aw halqihi, ko kuma ce sai ya cusa a bakinsa, ba iya bakin bai ce sai ya saka ta a makogoro, ai ta danna ai ta danna sai ya cike makogoron, daga nan ta fito har ta cika bakin ta kuma fito waje. Aw anfihi, ko kuma ce hancinsa ya saka ƙofar hancin haccen ciki sai ya tura ya tura, ya ce ya kiyaye yin wannan. Fa huwa bid'atun, yin haka bid'a ne, wa kharqul li hurmatil mayyiti, da kuma keta alfarman mamaci. An keta masa alfarma, gobe kiyama yana iya yin ƙara gaban zatin Allah ya karɓi haƙƙinsa da aka keta masa. Saboda haka wannan sai a kiyaye. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Assalam.
Allah ya saka da alheri, Allah ya tukuci da gidan aljanna da albarka Annabi Muhammadu. Kamar yadda muka ji a karatu yanzu cewar in an sa audugan nan a hanci da baki za a samo kyalle a ɗaura a kuma mai leɓatu a bayan wuyansa, shi kuma na idan da kunnan shi ma a mai leɓatu ya zamto ya yi shi ma a bayansa. Algamatu malam, sai na ga yanzu in aka sa audugar a rawanin da za a wa mamaci sai in ga shi ne ake danna audugar da shi. To malam, an yi kuskure kenan?
Assalamu alaikum. Ina ga wataƙila dai an ɗan bar gibi kamar wannan shehun malami haka sun san yadda shari'a ta tsara, saboda shi ilimi irin wannan abin da ake da buƙata ya zama na an karɓo shi daga usuli, cewa wane ya karɓa gurin wane ga yanda ake tun daga zamanin farko na sahabban Annabi alaihi salam. To shi yasa suke ɗaukansa ga yanda aka yi, shi wannan ya ba malamin almajirinsa, shi kuma ya ba nasa almajirin, shi kuma ya ba wa nasa, haka ake haƙi zuwa lokacin da kamar irin wannan. To saboda haka su da ilimi suka tsara wa'annan abubuwan. Lokacin al'ada da abubuwa sukan zo, abubuwan da aka shimfiɗa na shari'a waɗansu akan ɗan rabu da su ya zama na ba a yi, kuma aka ɗauko irin wa'annan abin da suka rubuta, to shine sai a dawo da abin da aka wawware da ba a yi, sai a dawo da shi kuma a zo a gane cewa bayan da ake yin su. Saboda haka irin yadda suka tsara ɗin nan haka ya kamata a yi, amma ba haka ake ɗin wato sai a dawo a ci gaba da yadda suka rubuta. Don haka suka bar wannan amanar, kuma muke da gata a ƙasar nan da aka samu malamai irin su masu zurfin karatu wanda suka san aiki na shari'a inda ake taɗbiƙin sa, dan fuqaha'u ne. Ka san faqihi shine wanda yake kallon nassi, ka'ida ta farko kenan, ya kalli nassi kuma zai san yadda za a aiwatar da nassin a gaɓar ɗan adam, kuma gwargwadon yadda za a aiwatar da nassin, sannan kuma ya san muhallin da za a aiwatar da nassin, ya kuma san lokacin da ya kamata a aiwatar da nassin. Amma wanda ba faqihi ba ne zai iya ganin hukunce hukunce a Qur'ani ko a hadisi ya yanke hukunci, amma bai san yadda yake aiwatar da shi ba. Shi miza fuqaha'u kenan, sun san yadda ake ɗaukan nassi, yadda kuma ake narka nassi ya zama a aikace, kuma da lokacin da ya kamata a yi da kuma gurin da ya kamata a yi. To su fuqaha'u ne, don haka sun san yadda ake aiwatar da hukunce-hukunce na shari'a. Haka zai sa za su ɗauko maka daki daki daki. Shi yasa kaga sai ce in an gama kaza sai kuma kaza. Kaga ya ce in an rasu abinda za a fara yi faɗa, a tanadi da abin na tanadi garwashi ɗin da za a saka turaren wuta, a tanadi irin waɗannan abubuwan tukunna, sai sun gama kammala, ya ce sannan kuma sai a zo a tsaga likkafani. Bayan tsaga likkafani an gama da wannan, sai a ɗauko mataki na uku, shine kuma a zo yi masa tsarki. Sai an gama tsarkake kowace gaba tasa kaf, sannan sai kuma a cikin mataki na huɗu shine kuma za a ɗauko yadda za a wanke shi. Ya faɗi yadda za a yi masa wankin farko, sannan ya faɗi yadda za a yi masa wanki na biyu, sannan ya faɗi yadda za a yi masa wanki na uku. Kaga duk da ya gama wa'annan ya faɗe su kakaf, sannan ya faɗi yadda za a tsarkake jikin daga diddiga irin ta shi kansa abin da aka saka ɗin na irin magarya ko kanwa ɗin, duk ya faɗi wa'annan daki daki daki. Bayan an gama wannan ya ce bai isa ba, matakin da za a ɗauka kuma shine taje masa gashinsa na ka da na gemu. Sannan kuma bayan an wannan ya ce kuma sai a duba cikin farcensa, da inda aka ga ko wanda ta a sakace shi tukun, sai an mai da shi tsarkakakke tas. In an tabbatar wannan yayi, ya ce to sai kuma matakin da za a ɗauka shine na biyar, tajhizi. Ya faɗi duk inda za a saka mutum auduga da irin yadda ya kamata a saka audugar, da kuma yadda in aka yi an wuce gona da iri. To kaga bayan ya gama wannan, to kuma zai zo ya shiga matakin da zai ce ga kuma inda za a saka masa likafani. In za a yi masa likafani ne na mataki mataki zai faɗa, in idrajinsa za a yi kamar yadda aka yi wa Annabi alaihi salam zai faɗa, zai faɗi kuma yadda in an yi idraji irin yadda aka yi wa Annabi alaihi salam, zai faɗi irin yadda ake buƙatar kai ya fito, ƙafafuwan su fito, duk zai faɗi waɗannan abubuwa. Sannan har daga nan kawai koma kan magana sallah. Faqihi ne, ya san nashi kuma ya san yadda ake aiwatar da nashi a aikace, shi yasa ya irin waɗannan abubuwa. Assalamu alaikum.
Allah ya saka da alheri. To alga malam, kamar auduga da ake sawa ba tsakanin yan yatsu, na gagga akan yi lanyace ta, a yi a tsirantar da ita, a yi tsawo da ita, a shafa mata turare, wani lokacin ma a sa a wato zanzan, sai a sa a tsakanin yan yatsu su shigo su fita, su shiga su fita, a hannun dama da na hagu da kafa. To alga malam, shi ma an wuce gona da iri ko kuma dai shi ma yana cikin tsarin ne?
Assalamu alaikum. Ai zai zo dai zai magana a gaba, zai magana da masajidu da ake faɗa. Masajidu in ka ja faɗe su ba yana nufin masallaci ba, guraren yin sujada. Shi yasa zaka ji malaman tafsiri suna cewa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Sai su ce masajida ɗin nan jam'in me? Jam'in masjidu ne ko jam'in masjadu? Masjidu masallaci, masjadu gaɓoɓin da ake sujada da su, dukkanin su jam'in su masajidu ake cewa. To saboda haka zai gaya maka inda ake sawa a fuska, Da yanda ake a sauran gaɓoɓi, kowace zai gaya maka guri kaza ga yanda ake guri, duk waɗannan na hannun da na kafa duk zai magana a kansu insha Allah. Ai faqihi ne, ya san abin da yake, kuma musamman ma da yake ba kujajare ba ne. An yadda cewa a zamanin da iraye shi a Shehu Abdullahi ibn Fodi, shi zake ci da shi Allamatu Sudan, shine malamin ƙasar baƙar fata gaba ɗaya, kuma ana ce da shi Abdullahi Nadira, wato wanda a duniya irinsu kaɗan ake, shine ma'ana Abdullahi Nadira. Ana masa kira da cewa laysa alallahi bi mustankarin an yajma al'alama fi wahidin. Ba abun mamaki ba ne Allah ya tattara duniya gaba ɗaya cusa ta a mutum ɗaya. Kuma a lokacin da irayu a faɗin duniyar ƙasar Hijaz, ita ce ta Larabawa, da ƙasar Lebanon, da ƙasar Palestine, da ƙasar Iraq, da ƙasar Sham, da abin da ya shafi Mawara an Nahar, abin da ya tafi su Pakistan, duk duniyar da ake ji a lokacin ta musulmi, inda malami wanda ya fito aka san shi ne, ba a samu wanda ya rubutu kamar shi Abdullahi dan Fodiyo ba a faɗin duniya gaba ɗaya lokacin da yake da rai. Ai masani ne ba na wasa ba, ga karatu ga baiwa da Ubangiji ya tattara masa, ya bashi basira matuƙar gaske, ya bashi usulubi mai sauƙi, duk abin da ishe a dinga gane shi wara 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 wara, baya abin nan. Yasa ga Malam Ali Sa'adu Zungur yana cewa Shehu Abdullahi hakikatan ya bar mana gadon gaskiya. Saboda sun san me bawan Allah nan ibar wa kasan nan na turas na ilimi. Illa da yake ƙasa ce irin tamu ba a damu ba, amma dai Allah sa haka yanzu ana ta fito da abubuwan, za a mutane za su dinga gane cewa ƙasan nan ta wato ta malamai ce, sun yi karatu sosai, kuma karatu na aiki da shi sosai da sosai. Irin wannan mutane suke tafiya nesa, su za su ɗauko maka karatun tun daga tushe su dinga ɗora ta akai daki daki, kar ka bar karatu nesa ka tafi wani guri ka bar karatu. To su haka suka yi. Malami ne bi a daƙe ma'anar kalima. A wajen tafsiri nasa da ya ta'wili fi ma'ani tanzil, ya zuba duk abin da ake buƙata. Da ya zo wajen suratu Yusuf, wajen rikicin da ake ɗin nan, abin da yi magana akai shi ya warware walqad hammar bihi wa hamma biha bisa ilimi da nassi na hadisin ana sai warware matsala, ba da ra'ayi ko kaza ko kaza ko kaza ba. Malami ne yanda ya kamata. Wajen fiqihu ya yi rubuce-rubuce, ya ga wannan yana daga cikin irin waɗannan. Sannan an gama maganar addini za ga ya shiga maganar likitanci, shi yasa ke ce almuta'alliqa bil adyani wal abdan. To zai zo magana abdani, yanda likitanci yake daki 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 da magunguna. To ya san tarihi, ya san ilimin nahwu, ya san sarhu, ya san balaga, ya san abubuwa da ya gashi nan ba za su kirgu ba. Wanda in ka soma karanta littattafansa irin yadda ya magana a nahwu ko tasrifi, sai ka ji kawai ba larabci ba. Ka jan ɗau littafi na ce auza jajin au shalalin au zamamin au shakakin na hibda hirwa hirba hir, kowanne larabci ne. Duk larabci ne, kowace ka'ida ke ajiyewa daki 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 daki, ɗauko maka jimla da ka'ida mai zurfin gaske sai faɗe ta baiti ɗaya. Ce sallisu wal akhir wa shakna zida fillami min ismin sulashin jurrida walin ruba'i ja'farin wa jibrijin wa ma'a ma'irin jurhum wa nahu juhdabin abal basri wa zadahu al ahfashi wal kufi. Kaga irin wayannan daki daki ka'idoji masu zurfi a cikin baiti ɗaya, sai ga ya fitar da su, ya fitar da su, ya fitar da su. Za a shekara sai a ɗauki tsawon lokaci ana karatu. Malami ne sosai, mun yi sa'a. Fatan mu Allah ya fahimtar da mu, mu fahimci irin abubuwan da suka zuba na karatu, kuma Allah sani amfani su, kuma muna fatan Allah ya saka musu da alheri akan irin waɗannan abubuwan da suka bari. Allah ya taɗaga alƙadarin su. Assalamu alaikum.
Alhamdulillah, zahaba ala dusuri bil ujuri.
Summa ya'khudhu fi takfinihi. Ce bayan ya faɗi a shek ya faɗi duk yadda za a yi a ɗaura guri kaza, a saka kaza, a saka kaza. Su duk bayan an gama wannan da wanke-wanken da za a yi da audugogi da za a tattoshe ƙofofi, ya ce sai kuma a shiga maganar sa shi a likafani. Fa ya shuddu ala wasdihi mi'zaran, a tsakiyar mamacin za a ɗauko kyalle na likafani a ɗaure tsakiyarsa da shi, shine kwarjalle mi'zar. Sai ce auyal bisuhu sarawila, ko kuma a sa masa wando sosai mai kafa uku ɗin nan, irin yadda yake sa yana da rai a ɗinka wando sosai a sa masa. Sai ce wa huwa astaru, wannan shine mafi suturce shi. Ya ɗauko wando a sa masa, a sa a ɗaure a gyara shi kenan, ko a sa masa kwarjalle ko kuma a sa masa wando, amma sai ce astaru shine mafi suturce shi. Sun ma yalbisuhul qamisa, Sannan ko sai a ɗauko rigar da aka tsaga wuyan sai a sa masa. Qala Malik rahimahullah, Imam Malik Allah ji kansa ya ce wa alaihi al'amalu, aiki akan wannan yake, wato a sa masa kwarjalle ko wando sannan a kawo kuma riga a sa masa. Wannan shine aikin da malamai suka tafi akai. Innal mayyita yuqammasu, shi mamaci ana yi masa riga, sannan wa yu'ammamu kuma ana yi masa rawani. Kaga abu uku kenan. Can ya ce a sa masa kwarjalle ko wando, sannan kuma ya ce a zo a sa masa riga, sannan kuma ya ce ana yi masa riga kuma a yi masa rawani. Sai ja'ala lahu min al-imamati zuwaba, shi rawanin in an yi ana yi masa zuwaba, wato a yi masa ɗan leɓatu haka, ɗan irin ɗan jelan nan haka da za ta sauko, wata hanikan da kuma saukar inda za a sake shi kan mutum yana ɗaye kuri sai ya saki bakin abin haka ya sauko ko nan ko nan, to shi ma ana masa shi ne tahnik. Kal imamati ash-shar'iyya, kamar rawani na shari'a wanda ake naɗa shi kuma a saki abin, fi haƙƙil hayyi, a cikin haƙƙin mai rai, yanda yake naɗa rawani a saki wannan jelar tasa, shi ma haka. Sai ce lakinil farqu bainahuma, sai dai bambancin da yake tsakanin rawanin mamaci da mai rai, sai ce innal hayya yurhi tahnika, shi mai rai yana sakin wannan jelar ya sake ta ta sauka ƙasa, bi khilafil mayyiti, amma sabanin mamaci, shi an fidda ita fa innahu yashuddu zalika alaihi, shi wannan soke ta ake a jikinsa, wa yastawsiqu fi aqdihi, kuma a tsaurara wajen ɗaurewar, shi an saka sai an ɗaure, liyan la yastarfi yazkinuhu wa yanfatihu famuhu, dan kada haɓarsa ta saki bakinsa ya buɗe. So da kan an zo yi tun da wancan da farko da aka zo kafin a yi masa wanka, bayan ya cika an mimmiƙar da gaɓoɓinsa, an rintse masa ido, an rufe bakin shi, dan za a samu wani kyalle wanda za a saka a daidai haɓarsa, a ja sama a je daidai tsakiyar kansa a ɗaure kafin a zo ga maganar wanka. An masa wannan sannan a ɗauko wani abu mai nauyi a ɗora haka akan ruwan cikinsa. Wannan dai shirye-shirye ne kafin a zo ga haɗa shi a komai, wataƙila don kai ya canja. To idan aka zo aka sa masa wannan rawanin, ya ce to ana ƙoƙarin ɗaurewa shi ma daga nan ɗin, a ɗaga a ja a ɗaure saboda kada bakinsa ya buɗe. Yace sun mayo amimuhu bi baqil imamati ko amama, sannan sai a yi masa rawani da sauran rawanin da tunda za a yi, in aka yi wannan aka naɗe ɗin, to kuma sai a dawo daga baya a saki a ɗaura a ɗaura a ɗaura a lanyace shi, aka lanyace kuma sannan ragowar sai a kuma sa masa ita a daidai fuska. Wannan kamar wanda ake nan mai rai a saki wannan abun ta gefen sannan kuma shi na san aka gama ta fuska ake karewa da shi, sai a rufe masa fuskar da shi. Sun mai amimi bi baqil amamati wa yashuddu hashaddan wasiqan bi lafi amamatil hayy, summa yabsudu zuwabata ala wajhihi fayasturu wajhahu biha. Wannan leɓatin sai a sako ta a fuska, sai kuma a rufe masa fuskar da ita. Wa kaza ya fa'al bima fadala min al-manfa'ati fi haqqil mar'a, haka nan ake yi wa mace shi ma duk abin da irara bayan an mata wannan adikon, ita ma ragowar sai a sake shi, wa yasturu biha wajhaha, sai a rufe suturce fuskarta da shi ita ma. Summa yanquluhu ila mawdi'il kafni, bayan dai ya gama wannan an sa masa wando ko kwarjalle, an sa masa riga, an kuma yi masa wato rawani in mace ce mata adiko, to bayan an gama kuma sai yanquluhu ila mawdi'il kafni, sai a ɗaga shi zuwa kuma inda likafani yake mai babban lifafa da karamar lifafa, fa yaj'aluhu alaihi, sai a saka shi a kan ita wannan lifafar babba da karama, wa yuhidu, kuma sai a nannaɗe shi. To ce haka ake, sai an gama wa'annan sannan ɗauko wancan sai a ɗaga shi, shi ko sai a ɗora shi a ciki. Sai ce wa mawadi'ul hunudi hamsun, bigiran tahanidi inda ake sa turare biyar ne a jikin mamaci, kamar yadda aka yi tambaya na ce zai faɗa. Ahaduha, na ɗaya daga ciki, ko da ce ahaduhu ma, amma ahaduha ne, saboda hamsu ishe ba cewa isnaini ba. Hamsun ahaduha, ɗaya daga ciki, an yi ji'ala ala zahir jisadil mayyit, a saka turaren a gangar jikin mamacin, dan shashafa masa a gangar jikin kawai. Hassani na biyu, an yi ji'ala fi ma baina akafanihi, A sanya a tsakanin likafanan nasa, wato tsakanin lifafa babba da ƙarama, wato an zo a ƙaramar za a sa turaren. Wala yuj'alu ala zahiril kafni, amma ba a sawa a baya shi babban lifafa bayan an saka shi a ce ayyafa mata turare ba a na cikin wannan lifafar karama ita ke fara sawa turare, sannan ko sai a haɗa ta da babbar sai a ɗinki. Shine tsakani kenan, ba daga baya ba. Asalisu an yuj'ala alal masajidi sab'ati, shine a sanya a guraren sujada guda bakwai. Sai zan ce masajidu ɗin nan jam'i masjadin kenan. Masjad shine gabar da ake sujada da ita, masjidu kuma masallaci kenan, gurin da ake sallah. To amma da masjidu da masjadu in aka zo musu jam'i a larabci duk masajidu ake sigatu muntahal jumu masajid. To sujada guda bakwai sai ce wahiyal jabhatu, shine goshi, wal kafani da tafin dama da na hagu. Nawa kenan? Uku. Fuska, goshi ɗaya, tafin dama biyu, tafin hagu uku, shine wal kafani ma'al asabi'i tare da yan yatsu. Sannan warrukubatani da kuma gwiwoyi guda biyu. Nawa kenan? Biyar. Sannan wa da rafi asabi'ir rijlaini da kuma gefen wato kafar kafahuwa guda biyu, wato yan yatsun kafar dama da na hagu a ɗarafi gefen su. Kaga in ka hada bakwai kenan. To shine masajidu kenan. Kuma shine wanda masu fiqh suke magana idan ana maganar wato tsarkin bigire na sallah, to shine ake cewa mata masuhu a adauhu, shine inda guraren sujada su suke tabawa, inda goshinsa da hancinsa za su taba, inda hannun tafin hannunsa na dama da na hagu zai taba, da inda gwiwarsa ta dama da ta hagu za ta taba, da inda wato ‘yan yatsunsa na kafa na dama da na hagu za su taba, da kuma inda zai zauna mazaunansa su zauna. Shine ga goshi, ga hanci, ga tafin hannu na dama ga na hagu, ga kuma gwiwar dama ga ta hagu, ga kuma gefen kafa dama ga ta hagu. Nawa kenan? Takwas. Ga kuma inda zai zauna. Su fuka haɓu sukan ce guri tara. Duk inda aka samu a wannan gurin akwai najasa, to mutum in yi sallah ba ba a gurin. Amma in iya wannan gurin ya zama ba shi da najasa, to gefen kuma akwai inda har yi sallah haka sallah su ta tsira. To su ne almasajid sab'a kenan, su ma ana shafa musu turare. Arrabi'u an yuj'ala ala manafizil wajhi as-sab'a almutaqaddim zikraha. Sannan kuma sai wato ƙofofin fuska su ma haka ana sa musu, sai su ma guda bakwai da sunan su ya gabata. Su ma wato magana ce ta da wato kunne na dama da na hagu, da hancin dama da hagu, shi ma kuma da baki da ake sawa. Wa'annan in an tara su wa'annan nawa kenan? Na biyar ko? To sai kubulu nawa? Sai duburu, shi kenan. Amma nan ya yi tagalibi ne kawai, sai ce manafizul wajihi, saboda ai amfani da harshe wanda yake mai cike da tarbiyya a ciki, sai ya tagalibi kawai tunda guda wajen guda biyar a fuska suke, to sai ya rufe wancan ɓangaren saboda guri ne wanda yake na al'aura, ba shi magana a kansa ba. Shi sai ya ce almutaqaddimu zikruha, wanda sunanta ya gabata, dan a can ya faɗe su daki daki. To su ma haka. Alkhamisu, guri na biyar, an yi alal arfagi, shine a sa a gurin laushi, shine arfaq, gurin laushi. Sai ce ho muqabilul jisri, shine mahaɗan jiki. Na farko sai ce halfa uznaihi, bayan kunne, bayan kunne haka daidai irin nan guri ne mai taushi haka za a sa. Sannan wata haka halkihi, da kuma ƙarƙashin maƙogwaransa, to ƙarƙashin haɓar sana shi ma za a sa. Sannan wata ta ibdaihi, da ƙarƙashin hamatocinsa guda biyu, hamatar dama da hamatar hagu, ita ma sai an sa mata turare. Wa fi surratihi, daidai cibiyarsa ita ma sai an sa turare. Wa baina fakhizaihi, da tsakanin cinyarsa ta dama sai an sa turare. Wa asafila rukubataihi, da ƙarƙashin gwiwoyinsa, in ya aka ɗaga gwiwar aka miƙar ƙarƙashin gwiwar wannan mahaɗa shi ma guri ne mai taushi, shi ma za a sa masa turare.
Sannan sai ya ce wa ƙa'ara ƙadamaihi, da kwarmin ƙafa. Idan mutum ya tashi duba tafin ƙafarsa, akwai wani kwarmi daga gaba wanda idan mutum takawa ya cikin rairayi zai ga can gaba ya fito da abin nan ɗinsa da ɗan yatsunsa ga duniyarsa, amma akwai wani ɗan gefe haka zai ga gurin ba komai, shi bai taɓa ƙasa ba. To wannan shine ƙaru ƙadamaihi, shi ma sai a sa masa turare bi hasabi ma ma'ahu min ad-dibi. Yace amma wannan ya to ya danganta da abin da yake da shi na yalwar turare. Idan akwai yalwataccen turare sai ai haka. Fa in aqalla ko fa in qalla, in kuma turaren ya karanci, iktasara alal arfagi, sai a takaita a bisa guraren laushi, wal masajid saba'a, da kuma guraren sujadan nan guda bakwai, da goshi da tafukan hannu da gwiwoyi da kuma ƙarshen haɓa ƙafafuwa ɗin nan, sai a tsaya iya nan. In akwai rashin yalwar turare, in akwai duk wayannan guraren da ya faɗa sai a shafa. Wal mustahab, abin da aka fi so a tsari na shari'a, an yi kafana fi wutirin, aiwa mutum likafani wato da mara, a yi masa mara ba cika ba, kar a yi masa likafani huɗu ko a yi masa shida, an fi so a yi masa mara. Shine in aka sa masa kwarjalle ɗaya, aka sa masa riga biyu, aka sa masa rawani uku, sannan aka sa babban lifafa huɗu, ƙaramar lifafa biyar, kaga wutiri ya tabbata kenan. Idan mace ce kuma akan so a yi mata bakwai ita ma wutira. In aka sa mata kwarjalle ɗaya, aka sa mata riga biyu, aka sa mata adiko uku, aka kawo babban lifafa, sai a kawo ƙaramar lifafa a sa, nawa kenan? Biyar. Sai a ƙara wata ƙaramar lifafar a kai, nawa? Shida. Sai a ƙara wata ƙaramar lifafar a kai, dukkansu ɗaya. Sai guda ka sai a sa ƙaramar lifafa su uku za a sa, sannan ga babban lifafa, kaga huɗu kenan, sannan ga kwarjalle biyar, ga riga shida, ga adiko bakwai, sai a naɗe ta.